نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da haɗuwa a wannan masallacin na masallacin marigayi Buda Tsaki, Allah kai mai rahama, domin ci gaba da karatun littafin Sunan Imam Tirmizi. Za mu tashi yau babi na 18, babu ma ja'a ma yustahabbu min al-akfani. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما يستحب من الأكفان. حدثنا قتيبة قال حدثنا بشر بن المفضل عن عبد الله بن عثمان بن خثيم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البسوا من ثيابكم البياض فإنها من خير ثيابكم، وكفنوا فيها موتاكم. قال: وفي الباب عن سمرة وابن عمر وعائشة رضي الله عنها. قال أبو عيسى: حديث ابن عباس حديث حسن صحيح، وهو الذي يستحبه أهل العلم. وقال ابن مبارك: أحب إلي أن يكفن في ثيابه التي كان يصلي فيها. وقال أحمد وإسحاق: أحب الثياب إلينا أن يكفن فيها البياض، ويستحب حسن الكفن.
Na'am. قال إمام الترمذي رحمه الله تعالى: باب ما جاء ما يستحب من الأكفان. Babin da ke zo yana bayanin abin da aka so na likkafani, abin da an ka fi so a yi likkafani da shi. Ba a ce dole sai da shi ba, amma dai in sun samu ne to a yi likkafani da shi. Qala haddathana Qutayba, yace Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif al-Baglani ya ba mu labari, sika ne. Qala haddathana Bishr ibn al-Mufaddal, yace Bishr dan Mufaddal ya ba mu labari, shi ma sika ne, sabtun. Ana Abdullah ibn Usman ibn Khusaim, daga Abdullah dan Usman dan Khusaim al-Makki, maqbulul hadisi ne. An Sa'id ibn Jubair, daga Sa'id ibn Jubair, a tabi'i kuma sika kuma imam, babban malami na tafsiri cikin tabi'ai, wanda Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ya kashe shi. Kuma bayan kashe shi ne Allah subhanahu wataala gwada ma Hajjaju abin shi, dan bai koma kwanciyar hankali ba bayan kashe shi. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas, yadda Allah ta tabbata gare su, yadda Allah ta tabbata ga Abdullah da mahaifin shi Abbas. Qala, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ya ce: ilbasu min thiyabikumul bayada, ku sanya farare daga cikin nau'in tufafinku, ku sa fararen tufafi daga cikin tufafinku kenan. Fa innaha min khairi thiyabikum, domin farin tufafi yana cikin mafi alkhairin sutura, fararen kaya suna cikin mafi alkhairin sutura. Wa kaffinu fiha mautakum, kuma ku turbuɗe matattunku a cikinsu, ma'ana ku yi musu likkafani da su, kuwa matattunku likkafani da su. A wannan umarnin umarni ne akan istihbab. Malamai sun je akan cewa, kamar yadda alƙari ya ce, wannan umarnin ya zo ne akan istihbab, saboda akwai wanda an ka turbuɗe lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tufafin ɗaya da aga jikinsu, ba tsaya cewa sai an samu, ko kuma irin wanda za a turbuɗewa lokacin hajji, kamar yadda Hamza a lokacin da ya rasu ya an turbuɗe, ya an je likafani da an rufe fuskaci sai kafafuwa su bayyana, saboda ba gida ne ake ba, lokacin yaƙi ne. Da haka abin da ya fi shine dai wannan umarnin umarni ne na istihbabi, ba umarni ne na wajabci ba.
Da haka an fi so ya zama ga tufafi na maza, kamar yadda tufafi farare suke da daraja, suke da matsayi, to haka ana son ya zama su ne tufafin da za a turbuɗe mamaci da su. Sai idan ba a samu ba, sai a yi da wata kala wadda ba wannan ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ilbasu min thiyabikumul bayada", ku sanya daga nau'in tufafin ku, ku sa tufafi masu haske farare, fa innaha min khairi thiyabikum, domin suna cikin fararen mafi alkhairin tufafinku. Wa kaffinu fiha mautakum, kuma ku turbuɗe matattunku a cikinsu. Daman farin abu yana da kyau, farin abu yana da kyau, sa'annan kuma yana nuna a tsafta, saboda da ɗan wani abu kaɗan ya haushi za a iya gani a gusar da shi. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin hikimomin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi wannan kalar ta fari cewa a zanka turbuɗe mamata da ita. Da haka malamai sun haɗu akan, sun yi ijima'i akan istihbabin haka. Ba su ce dole ba ne, amma sun haɗu akan mustahabbi ne mutum a turbuɗe shi, a yi mai likafani da fararen tufafi. Wa fil babi an Samurata, a babin hadisi ya zo daga Samura wa Ibn Umar da Abdullahi dan Umar. Hadisin Samura a Imamu Ahmad ya ruwaito shi da Imamu Nasa'i da Tirmizi. Wa Ibn Umar, shi ma hadisi Abdullahi dan Umar, Ibnu Adiyin ya ruwaito shi a cikin littafin Alkamil. Sai wa Aisha, da hadisin Aisha radiyallahu anha, shi ma Imamu Bukhari da Muslim sun ruwaici hadisin ta wanda taka bayani akan likafanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka abinda an ka fi so ga likafani shine ya zama farin kyalle ko fararen tufafi, shi ya fi a wurin likafani. Kuma in sun samu ne, kada su zama taggo ɗunkakka, an hiso ya zama kyallaye wanda za a turbuɗe mamaci da su, kuma ya zama wadatacce. Da haka a nan ko wurin turbuɗe mamaci ba a son a je da shi da tufafi da kundakun, inda ba shahidi ba, wanda a shahidi tufafin shi da jinin shi duk ana iya zuwa da shi, da kyallin da an ka turbuɗe shi da shi, likafanin shi, ko kuma tufafin da an ka kashe shi, don nan samun kyallaye zai yi wuya wurin yaki. To tufafin da an ka kashe shi da su, ko da suna da jini, ana iya turbuɗe shi da su, saboda za a tayar da shi a ranar alkiyama raunin shi na zubar da jini, shaida akan inda an ka kashe shi kenan. A fararen tufafi kenan, ko matacci ana so a girmama gawar shi, a mutunta gawar mutum musulmi, a kyautatar da shi, yasa za a yi mishi wanka. Ba a ce tun da shi kenan ya gama yawo nan duniya, za a turbuɗe shi ne cikin ƙasa kuma ya ruɓe bayan ɗan lokaci ya ruɓe. Ba za a ce ba za a yi mai shiga mai kyau ba, a'a, za a yi mai shigar da babu guluwi cikinta, za a sanya mai likafanin da babu guluwi ciki. Kada a wuce gona da iri wurin likafani, kuma kada a yi a ruwan likafani, kada a yi ruwan likafani. Kuma yana cikin ma abin da za a iya ɗiba cikin dukiyar shi mamacin, in ma ba a samu wanda zai ba da kyalle ba, sadaukarwa ya ba da kyalle, to cikin dukiyar shi yana cikin abin da haƙƙin da ya ɗoro akan dukiya ta kafin a raba ta, sai an cire abin da za a sauli kafani da shi, ko kuma abin da za a biya waɗanda za su gina rami. Idan waɗanda za su gina, sai an biya su. In ku akwai wanda za su ɗauki wannan, to shi kenan. Amma in babu, duk yana cikin duk cikin dukiyar mamaci za a yin wannan cikin dukiyar shi. In akwai wanda ya ɗauka kuma, shi kenan, ba sai an yi cikin dukiyar shi ba. Da haka za a zaɓo a fararen tufafi ko fararen ƙyallaye wanda za a mamacin likafani da su. Idan babu, sai a sa kuɗi a sau cikin dukiyar shi. In kuma wani ya ɗauke shi kenan. Ba a son a yi guluwi, a wuce gona da iri, ko a yi likafani da irin tufafin da an ka hana ma mutane, an ka hana a sama ɗan adam, ɗan adam ya sa a nan duniya, kamar tufafin alhariri ga namiji. Namiji ba zai sa alhariri ba a lokacin rayuwar shi, to haka ko ga mutuwar shi, idan ya mutu ba zai sa alhariri ba, ba za a yi mishi likafani da alhariri ba, ko wasu tufafi masu kima wanda aka hana a mutum ya yi likafani ya sa su a nan duniya. Abubakar radiyallahu anhu, lokacin da ya rasu, ko kuma lokacin da zai rasuwa, ya yi magana cewa Ga nau'in tufafin da za a mai likafani da su. Sai an ga ce to ai wannan tufafin sun tsufa, inna hadha khalaq, wannan ya tsufa. Sai ce innal hayya ahaqqu bil jadidi min al mayyit. Sai ce ai rayi ya fi cancanta da sabon abu bisa ga matacce. Da haka shi tun da rasuwa zai yi, ba zai ce sai an bashi zaɓo mai abu mai kyau ba. Iyaka dai tsaka-tsakiya aka su, kada a zaɓo abu mara kyau kuma gaba ɗaya, kuma kada a zaɓo a ce sai ƙololuwa yadin da adda kima sosai mai tsada sosai sai shi za awa mamaci likafani da shi. To tsaka-tsakiya ake so, a khairul umuri awsatiha, abinda yafi alkhairi shine tsaka-tsakiya, ba a yi guluwi ba kuma ba a yi sakaci ba. Wa fil babi an Samura, mun karanta wannan ko? Na'am. Da haka wannan hadisin da muka karanta makamancin shi ya zo cikin sunan, cikin Musnad na Imam Ahmad. Haka Abu Dawud ya rawaito makamancin wannan da Ibn Majah, na cewa ilbasu min thiyabikum albayada fa innaha min khairi thiyabikum wa kaffinu fiha mautakum. Hadisu Ibn Abbas hadisun hasanun sahihun. Hadisi Abdullah dan Abbas hadisi ne mai kyau ingantacce, hasanun sahihun. Wannan hadisin da aka gaban mu kenan hadisi ne mai kyau ingantacce, isnadin shi mai kyau. Malamai biyar banda Imamu Nasa'i sun ruwaice shi, ashabu sunan kenan. Wa huwa alladhi yastahibbuhu ahlul ilmi, shine abinda malamai suka so sun ka mustahabbantar cewa mamaci a mai likafani da fararen tufafi. Wa qala Ibn al-Mubarak, Abdullahi dan Mubarak yana cewa ahabbu ilayya an yukaffana fi siyabihi allati kana yusalli fiha. Ce mafi soyuwa gare ni in za a likafani, in ji shi Abdullahi dan Mubarak yana cewa mafi soyuwa a wurina idan za a yi mai likafani, a mai likafani da tufafin da yake sallah a cikinsu, mana kyallayen da yake ɗaurawa wurin sallah, ga waɗanda ya zama suna ɗaura kyallaye kamar Larabawa da wasu ƙabilu wanda al'adarsu suna ɗaura zani. To zanin da yake sallah da shi, magabata za ka samu sun keɓance wasu tufafi don sallah kawai. To sai ce abin da fi soyuwa wurina shine ya zama tufafin da yake bauta Allah da su, ya zama da su ne za a mai likafani, wanda yake yin mafi girman ibada ita ce as-sala. Ce to ina a wurina na fi son ya zama da su za a mai likafani, in ji shi Abdullahi dan Mubarak rahimahullahu ta'ala, Allah kai mai rahama. Ma'ana tufafi dai wanda suna da kima gare shi har ya zaɓe su don ya yi sallah da su. Sai in ya zama ɗunkakki ne, to sai a samu wanda ba ɗunkakki ba su an kafe su. In kun babu wanda ba ɗunkakki ba, sai a mai da wanda sun ka sawwaka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Qala Ibn al-Mubarak ahabbu ilayya an yukaffana fi thiyabi allati kana yusalli fiha. Mafi soyuwa gare ni a yi mai likafani da tufafin da yake ibada da su, saboda tufafi ne na ibada, sai ya zama an turbuɗe shi da su. Na'am. Kamar yadda Abubakar radiyallahu anhu, Khalifa Abubakar radiyallahu anhu, shi ma ya zaɓi tufafin da za a mai ci ga waɗanda za a yi mai, ga tufafin da za a mai likafani da su. Bayan an ce mai ai sun tsufa, ya ce ai ya fi cancanta sabo, shi fi kowa cancanta da sabo, a taurari shi fi cancanta da sabo akan wanda ya ammatacce. Wa qala Ahmadu wa Ishaq, Imamu Ahmad ibn Hanbal الشيباني البغدادي إمام أهل السنة والجماعة, وإسحاق da Ishaq ibn Rahuya al-Hanzali, dukkaninsu sun ce ahabbu siyabi ilaina, mafi soyuwar tufafi a wurinmu, an yi kaffana fiha, wanda ayi kafani a cikinsu shine albayad, nau'in suturar da farari. Wa yustahabbu husnul kafan, ana son a kyautata alkafan, likafani, tufafi da za a turbuɗe mamaci ana so a kyautata su. Ba a ce ai shikenan tunda ya riga ya mutu duk tsohon da an ka samu a sa mai. A sai in ya zan babu wani abu da za a mai sai da wannan tsohon ko wanda ya raggan da ya ci. Amma an fi so a yi da kyalle mai kyau, ko da tsoho ne dai a wanke shi ya zama bai huhude ba. In a sun samu ne, in sun samu ne ana iya haɗa kyallaye uku, nau'in kyallaye uku wurin mai likafani don su zama su wadatu. In kuma an samu kyalle guda wadatacce, shi ma ya wadatar. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuffina fi salasati aswabin yamaniyatin bidin sahuliyatin laysa fiha qamisun wala imama.
Tufafin da an kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam likafani da su nau'in kyallaye uku ne waɗanda babu dunkakkar riga ciki kuma babu rawani ciki. Da haka ba laifi ne da an ƙara da wani kyalle ba. Idan kyalle guda bai isa, sai a ƙara da wani kyalle. In kyalle guda bai isa, ana iya ƙarawa da wani. Shi aka nufi da ko kyalle na an ka haɗa, sai a ci adadin kyallayen da an ka yi likafani da su kenan. Idan kuma an samu guda wadatacce, shi ma babu laifi akan haka. A malamai sun je akan cewa cikin dukiyar mamaci za a fitar da wannan. To kyalle guda za a fitarwa cikin dukiyar shi koko haƙƙarin da za a yi guda uku? Idan kyalle guda ya wadatar, shi kenan, sai a ɗiba cikin dukiyar shi a sai mai kyalle guda da za a mai likafani da shi. Idan kyalle guda bai isa, sai a ƙara ɗiba cikin dukiyar shi a sau kyalle biyu ko uku, a sun da a yi wutiri, ko guda ko kuma guda uku, sai a haɗa kyallaye guda uku wanda za a yi mishi likafani da su. To wannan in akwai buƙatuwa uku ɗin kenan, ana da iya ɗiba a ciki. Wasu sun ce idan ba buƙatuwa uku, guda ɗaya wadatar, to ba dole sai an ɗibi saura cikin dukiyar shi ba, ana iya ɗiba ga abin nan ɗin mutane. Kuma ko na farko ɗin ba dole ba ne, sai idan ba a samu wanda zai ɗaukewa ba. In ba a samu wanda zai ɗaukewa, to ya zama dole cikin dukiyar shi, sai in bai da abin da kila bai ba abin da bai da gaba ɗaya abin da zai yi za a sayar likafani da shi, to sai a mai da tufafin shi na jikin shi. In kuma wani ya ce a ga kyalle ko ga sadaka, duk da da dai a samu musulmi wanda zai rasuwa cikin musulmai a rasa samun a ɗauke mai wannan nauyin na likafani. Qala Ahmad wa Ishaq mun karanta ku. Na'am, sai babun.
باب منه. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عمر بن يونس قال حدثنا عكرمة بن عمار عن هشام بن حسان عن محمد بن سيرين عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا ولي أحدكم أخاه فليحسن كفنه. قال: وفيه عن جابر. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن غريب. وقال ابن مبارك: قال سلام بن أبي مطيع في قوله: وليحسن أحدكم كفن أخيه، قال: هو الصفاء وليس بالمرتفع.
Na'am. A bayan wannan babin da ke bi mishi shi mana da alaka da shi, shine babun minhu. Wannan babin shi ma yana da alaka da wancan. Kafin mu shiga babin, Abubakar radiyallahu anhu mun ce ya ba wasiya ce ga kyallen da za a mai kafani da su. To haka shi ma Sa'ad ibn Abi Waqqas shi ma ya ba wasiya cewa ga kyallayen da za a mai kafani da su. Da haka mutum na ya barin wasiya cewa ga wani kyalle a mai kafani da shi, yana cikin abin da kuma za a zartarwa, matuƙar dai ba wani abu ne na sabon Allah ba, ko wani kyalle ne wanda an ka hana a sa ya bari ya ce a mai kafani da shi ba. Na shi sa tufafin yaƙi ne, kyallayen da yake ɗaurawa ne idan zai je yaƙi, su ne ya nemi a mai kafani da su. Ya ce babun minhu, babin da ke ƙarƙashin wannan babin. Qala haddasana Muhammad ibn Bashar, ya ce Muhammad ibn Bashar Bundar ya ba mu labari, sika ne. Qala haddasana Umar ibn Yunus, ya ce Umar ibn Yunus al-Hanafi ya ba mu labari, shi ma sika ne. Qala haddasana Ikrimatu ibn Ammar, ya ce Ikrima dan Ammar ya ba mu labari, saduqul hadisi ne, yana kurara cikin hadisin shi. An Hisham, amma wannan hadisi yana da hadisan da kashi da shi. An Hisham ibn Hassan, daga Hisham dan Hassan, shi ma sika ne. An Muhammad ibn Sirin, daga Muhammad dan Sirin, shi ma sika ne imam. An Abi Qatada, daga Abu Qatada radiyallahu anhu, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza waliya ahadukum akhahu, idan ɗayanku ya jibinci a likafanin ko kuma turbuɗe ɗan uwan shi, falyuhsin kafanahu, to ya kyautata likafanin shi, Ya kyautata likkafanin dan uwan shi. Idan ɗayan ku ya jibinci kulawa da a rufe dan uwan shi, to ya kyautata, ana nufin ya kula da tsaftar wannan likkafani. Ba a so a yi likkafani da abu mai datti, ya zama abu ne a mai tsafta, sannan ya zama kuma yana rufe abin da ake so a rufe, ya zama yana rufe jikin mamaci. Haka ake so likafani ya kasance. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ɗaya daga cikin ku wanda ya jibinci turbuɗe ko kuma yin likafani ga ɗan uwan shi, to ya kyautatar da likafanin nan, kada ya yi shi yadda ya ga dama, kada ya yi shi ya gagge, ya yi shi wasaɗan kenan, tsaka tsakiya, babu guluwi, babu sakaci. Ba a son a sa tufafi na alfahari wanda mutane ka kallo, a urfin mutane suna kallon su, ko da ba haramun ba ne, ya zama urfin mutane ana kallon wannan kyallen kyalle ne na alfahari, to ba a son mutum ya ce sai da iri ne sannan za a yi lakafani ga wani, saboda ai babban mutum wani ya rasu. A abin da dai aka so a samu kyalle wanda a tsaka tsakiya, sa'annan wanda yana rufe abin da ake so a rufe, ma'ana yana rufe mamaci, sa'annan kuma yana da tsafta, ba dakun dakun yake ba. Saboda kyalle yana cikin abin da ake saurin zarewa, da gawa ta lalace kuma shi ma kyallen zai lalace. Da ba a buƙatar sai an yi wani tsada wurin turbuɗe mamaci, ko a ce sai an zaɓo babbar shaddar da babu wata samanta. Na'am, hadisin sahihun ne li ghairihi. Ibn Majah ya roci makamancin wannan hadisin. Wa fihi an Jabirin, an rawaito hadisi daga Jabir makamancin wannan hadisin. Hadisun hasanun garibun, wannan hadisi hasan ne garibun, ma'ana baƙo, garib a wurin malaman hadisi kenan. Qala Ibn al-Mubarak, Abdullahi dan Mubarak ya ce, qala Sallam ibn Abi Mudi'in, Sallam da shadda ba Salam ba, Sallam ibn Abi Mudi'in siƙani sahibu sunnati. Sallam ibn Abi Mudi'in ya ce fi qawlihi, game da faɗin cewa yana fassara wannan magana ta cewa wal yuhsin ahadukum kafana aqihi, ɗayan ku ya kyautatar da likafanin ɗan uwan shi. Qala, ya ce huwa safa'u wa laysa bil murtafi'i. Abinda ake nufi da kyautatawa shine as-safa'u, ma'ana tsaftace shi, ya zama fari tas ko kuma tas yake babu datti gare shi. Wa laysa bil murtafi'i, ba ana nufin a ya kyautata ta hanyar tsada ba, ya ɗauko kyalle mai tsada sosai ya ce da shi zai likafani ga ɗan uwan shi. To ba haka ake nufi ba, tsafta ake nufi nan, as-safa'u kenan, kyalle mai kyau mai tsafta. Walaysa bil murtafi, ba wanda ya sama ba wurin tsada kuɗi ba, ba na sama wurin tsada kuɗi ba, amma ana so ya zama as-safa, safiyan kenan, wanda babu wani abu na datti gare shi. Na'am, haka ake so likafani ya kasance tsaka tsakiya. Qala.
باب ما جاء في كفن النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا قتيبة قال حدثنا حفص بن غياث عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: كفن النبي صلى الله عليه وسلم في ثلاثة أثواب بيض يمانية ليس فيها قميص ولا عمامة. قال: فذكروا لعائشة قولهم في ثوبين وبرد الحبرة، فقالت: قد أوتي بالبرد ولكنهم ردوه ولم يكفنوه فيه. قال: هذا حديث حسن صحيح. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا بشر بن السري عن زائدة عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كفن حمزة بن عبد المطلب في نمرة في ثوب واحد. قال: وفي الباب عن علي وابن عباس وعبد الله بن مغفل وابن عمر رضي الله عنهم. قال: حديث عائشة حديث حسن صحيح. وقد روي في كفن النبي صلى الله عليه وسلم روايات مختلفة، وحديث كفن النبي صلى الله عليه وسلم. والعمل على حديث عائشة عند أكثر أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم. قال سفيان الثوري: يكفن الرجل في ثلاثة أثواب، إن شئت في قميص ولفافتين، وإن شئت في ثلاث لفائف، ويجزي ثوب واحد إن لم يجدوا ثوبين، والثوبان يجزيان، والثلاثة لمن وجدها أحب إليهم، وهو قول الشافعي وأحمد وإسحاق. وقالوا تكفن المرأة في خمسة أثواب.
قال رحمه الله تعالى: باب ما جاء في كم كفن النبي صلى الله عليه وسلم. Bayan an yi bayanin kyallin da ya dace a yi ma mamaci likafani da shi, a ambaci cewa mafi kyawu shine ya zama kyallin nan fari ne, kuma ya zama mai kulle jikin mamaci ne. Yana iya ana an so ya zama guda uku, kyallaye uku. Idan kuma an samu guda wanda ya wadatar, babu laifi akan haka. Sa'an nan ba a son a yi guluwi a wurin likafani ga mamaci, saboda akwai magana Ali ibn Abi Talib wadda na karanta ta amma ban faɗi ko ta wace ce ba, ta cewa la tugalu fil kafan, kada ku yi guluwi a wurin likafani, fa innahu yuslabu sari'an, domin ana saurin zabce shi da sauri, ma'ana yana saurin lalacewa cikin kabarin mutum. To nan kuma sai an ka ambaci babu ma ja a fi kam kufinan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, cikin kyallaye nawa aka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam likafani. Qala Tirmizi rahimahullahu ta'ala, Imam Tirmizi yace haddasana Qutayba, yace Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil al-Baglani ya ba mu labari. Qala haddasana Hafs ibn Giyas, yace Hafs dan Giyas ya ba mu labari, shi ma siƙa ne. An Hisham ibn Urwa, daga Hisham dan Urwa ibn Zubair, siƙa ne imam. An abihi, daga mahaifin shi Urwa ibn Zubairi, shi ma yana cikin a'imma. An Aisha radiyallahu anha, daga Aisha yadda Allah ta tabbata gare ta. Qalat, ta ce kuffina nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, an wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam likafani fi thalathati athwabin, a cikin kyallaye guda uku, bidin farari, yamaniyatin ‘yan Yaman ne, yamaniyatin in Yaman ko yamaniyatin, laisa fiha qamisun wala imama, cikin su babu qamisun, babu taggo, riga kenan taggo, wala imamatun, haka babu imama rawani, babu rawani a ciki. Kenan matsayin kyallaye ne an kawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam likafani da su. Wannan cikin shi akwai dalili akan cewa ba mustahabbi ne yin likafani da riga taggo ba, ba mustahabbi ba ne, sai dai idan ya zan babu kyallin da za a yi to babu laifi a turbuɗe mamaci da abin da ya sawwaka na tufafi. Amma abin da an kaso shine ya zama tufafi ne ko kyallaye ne waɗanda asakakki, ma'ana waɗanda ba ɗunkakki ba. Laisa fiha qamisun wala imama, babu rawani a cikin waɗannan tufafin da an kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam da kafani da su, wala imamatun, babu kuma qamisun, babu riga taggo kenan, wala imamatun, babu rawani. Wannan hadisin ingantacce ne, kuma makamantan shi sun zo a cikin Sahihul Bukhari da cikin Sahihul Muslim da cikin Musnad na Imamu Ahmad. Dukkaninsu sun rawaito hadisai ingantattu a makamancin wannan ta wannan hanyar kuma. Qala, yace fa zakaru li Aisha ta qawlahum, marwaci hadisin daga Aisha shine Urwatum Zubair, sai ce sai sun ka ambata ma Aisha qaulahum, faɗin su cewa fi saubaini wa burdin hibara, cewa to ina hadisin da ya zo cewa kufina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi saubaini, an wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam likafani a cikin tufafi nau'i sutura biyu, kyallaye biyu kenan, wa burdin hibara, da burdin hibara, wani kyalle hibaratin mai layi layi, a wanda ya zo cikin hadisin Jabir kenan. Faƙalar, sai ta ce utiya bil burdi, Ta ce an zo da irin wannan rigat, shine alburd, riga mai layi layi, an zo da ita a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam likafani, walakin nahum radduhu, sai dai sun mayar da ita, walam yukaffinuhu fihi. An zo da ita wurin amma ba a mai likafani da ita ba. To shi yasa wasu sai yayi musu iskali cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita an kai mai likafani. Dan akwai hadisai da sun ka zo mutadariba, wanda sun ka zo akan ko mukhtalifa, wanda sun ka zo a babin likafanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai abin da ya fi inganci shine hadisin Aisha radiyallahu anha. Hadisin Aisha shi ya fi tabbatar da cewa ga yadda an kawa Annabi sallallahu alaihi wasallama sutura. Ta amsa waccan shubuha ta cewa an zo da saubaini wa burdin hibara, cewa an zo da su amma ba da su an kai ba. Rudda, an mayar da su kenan. Walakinnahum radduhu wa lam yukaffinuhu fihi, sun mayar da shi ba su yi mai likafani da wannan ba. Abinda a hibara shine abinda adda layi layi na saƙa, shine hibara. Hada hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne mai kyau ingantacce. Wancan kuma hadisin na cewa utiya bisa baini wa burdin hibara, wannan hadisin Jabir ne dan Abdullah radiyallahu anhu. Riwayan Muslim kuma da ta wata riwaya ta Tirmizi cewa annahum naza'uha, wannan rigar dai sun cire ta ne, ko an sa an cire ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai an kai mai da waɗannan kyallayen yan Yaman, saƙar Yaman kenan. Qala hadha hadisun hasanun sahihun. Tirmizi ya ce wannan hadisi mai kyau ne kuma ingantacce ne. Qala haddathana Ibnu Abi Umar. Imamu Tirmizi ya ce Muhammad ibn Yahya ibnu Abi Umar ya ba mu labari, sika ne, Imam Muslim da Tirmizi da Nasa'i sun roci hadisin shi. Qala haddathana Bishr ibn Sari al-Basri, yace Bishr ibn Sari al-Basri ya ba mu labari, shi ma sika ne. An Za'ida, daga Za'ida ibn Qudama, shi ma sika ne. An Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil, maqbulul hadisi ne, ana karɓa hadisin shi, maqbulul hadisi ne. An Jabirin ibn Abdullah radiyallahu anhu, daga Jabir da Abdullah, yadda Allah ta tabbata gare su su biyu, da shi da mahaifin shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kaffana Hamzata, yace hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa Hamza likafani ibn Abdul Muttalib, da Abdul Muttalib, fi namiratin fi saubin wahidin, fi namiratin, a cikin nau'in wata riga namira mai layi layi, mai zane zane, mukhattata, wadda adda zane zane gare ta, fi saubin wahid, ga wannan rigar dan an ja nan nan ya bayyana, an ja can can ya bayyana. Tufafi ne irin waɗanda Larabawan ƙauye suke sawa, kamar doguwar riga ce wadda suke sawa, tana da layi layi. To da ita aka wa Hamza likafani. Na'am. Wa fil babi an Ali, a babin an rawaito hadisi makamancin wannan daga Ali ibn Abi Talib wa ibn Abbas, da Abdullahi dan Abbas. Hadisin Aliyu, Ibn Abi Shayba ya rawaici hadisin shi da Imam al-Bazzar. Wa ibn Abbas, da Abdullahi dan Abbas, shi ma an rawaici hadisin shi, wanda Imam Ahmad da Abu Dawud sun karwaito makamancin wannan hadisi na abin da shafi a likafani kenan. Su ne hadisan da sun ka zo daban-daban na yanayin likafanin da an kai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa Abdullahi ibn Mughaffal, da Abdullahi dan Mughaffal, wa ibn Umar, da Abdullahi dan Umar, wanda hadisin Abdullahi dan Umar yana cikin al-Mustadrak na al-Hakim an-Nisaburi. Hadisu Aisha ta hadisun hasanun sahihun, wannan hadisin na Aisha ingantacce ne, mai kyau ne kuma ingantacce, kuma shine abinda an ka tabbatar cewa shi abinda an karin jayar na nau'in suturar da an kawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam likafani da su. Wa qad ruwiya fi kafanin nabi sallallahu alaihi wasallam riwayatun mukhtalifatun, an ruwaito game da likafanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam riwayoyi mabambanta. An ruwaito riwayoyi mabambanta game da likafanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma hadisu Aisha ta asahhu riwayat, wa hadisu Aisha ta asahhu riwayati, hadisin Aisha shine mafi ingancin ruwayoyin da suka zo, ko asahhul ahadis, ya fi inganci. Da an ce wannan hadisi shine asahhu, ba ana nufin sauran wanda ba shi ba ba sahihai bane. A nan siga ce ta tafdili, Ma'ana shine mafi inganci. Ana iya samun hadisai ingantattu, amma ga mafi inganci. Sa'annan wani lokaci kuma kana ya gani an ce hadha huwa asahhu ma fil babi. Kaga wani hadisi an ce mai asahhu ma fil babi, hadisin da ya fi inganci a babin, hadisin da ya dama dama ga babi, ya zama kuma kila in ka bincike suna da hadisin nan kaga ma yana da rauni. Amma yana yiwa hadisi yana da rauni, a sauran hadisan da sun ka zo a wannan babin su kuma hadisai ne waɗanda ya ma wuce rauni, marwaita makaryata akwai cikinsu. To sai a ce wanga hadisin mai rauni shi asahu ma fil babi, shi ya fi dama dama a cikin babin, ga babin kenan. Da haka dan an ce hadha hadisu asahhu ma fil babi, ba shi ka nuna cewa an inganta hadisi ba, ba ana nufin an inganta hadisi ba. A sai in wasu dalilai sun zo waɗanda ka nuna cewa hadisi ingantacce ne ta hanyar marwaitan shi, kuma babu inqiba, babu shuzuzi, babu illa qadiha ciki, to sai a ce wannan hadisi ingantacce ne. Amma ba sharaɗi ne don kaji an ce asahu ma warada fil babi ba, mafi inganci abin da ya zo a wannan babin shine hadisin wani. Nan ga babin aka nuhin cewa ya fi dama dama ga babi, ba ana nuhin asahu ne ta ɓangaren inganci kamar da mun ka san abin da as-sahihi a wurin malaman hadisi ba. Da haka ba sharaɗi ne a ce asahu ya zama ana an inganta hadisin dalilin wannan ba. Na'am, wa qad ruwa fi kafanin nabi sallallahu alaihi wasallam riwayatun mukhtalifa. An ruwaito riwayoyi mabambanta game da likafanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadisu Aisha ta asahhu riwayati allati ruwayat fi kafanin nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma hadisin Aisha ya fi inganci, shine mafi ingancin ruwayoyin da aka yi akan wannan babin na likafanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi Aisha shine mafi inganci kuma ingantacce ne, mafi inganci ne kuma ingantacce ne. Wal amalu ala hadisi Aisha ta inda aksari ahli ilmi. Aiki, malamai sun yi aiki da hadisin Aisha wurin mafi yawan malamai suna aiki da hadisin Aisha cewa lalle haka ne, da kyallaye uku ne aka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam likafani da su. Min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim, kuma da wannan ne sahabbai ma'abuta ilimi tun daga sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam da wasun su tabi'ai da sun ka zo sun rinjayar da wannan kuma suna aiki da wannan hadisan. Da haka a sauran malamai da yawa sun je akan cewa ya ce inda aksar, bai ce gaba ɗaya ba, wurin mafi yawan malamai aiki ya je akan wannan hadisin nana na Aisha. Wa qala Sufyan ath-Thawri, Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri yana cewa yukaffanu rajulu fi thalathati athwabin, ana sanya likafani ga mutum, ana wa mutum likafani fi thalathati aswabin, ga kyallaye uku. In shi ita, in kaso, fi qamisin wala fafataini, cikin kyalle da a matsayin taguwa gare shi, wanda a wurin taggo kenan. Don kamar da bayani ya gabata baya cewa in sun samu ne kada ya zama ɗunkakkaci, abinda za a ɗorawa wurin taggo, kyallen da za a ɗorawa nan shi an kafi su. In kuma babu sai ɗunkakke, babu laifi ana sa shi. Wa lafafataini, da sauran lafafataini, kyallaye sakakku guda biyu wanda za a liƙe wurin da ya bayyana. Wa in shi ita, idan ka so, fi salasati lafa'if, in ka so kuma yana iya zama dukkanin su gaba ɗaya kyallaye ne guda uku. Ma'ana in ka so kana yi haɗawa da riga guda da kyallaye biyu, ko kuma in ka so, in ji shi Sauri, Sufyanu Sauri, in ka so kana iya yi fi salasati lafa'if, kyallaye dai guda uku ya zama ka lulluɓe mamaci da su. Lafa'if shine ma yulaffu bihi, abinda ake lullubewa da shi. Wa yujzi'u thawbun wahidun, kyalle guda shi aka nuhi da thawbun nan, kyalle guda yana isa, yana isarwa, in lam yajidu thawbaini, idan ba a samu ƙari akan shi ba, kyalle guda yana isarwa. Wasaubani yujzi'ani, su ma kyallaye biyu suna isarwa. Wasalasatu liman wajadu ahabbu ilaihim, amma kyallaye uku su sun ga wanda ya samu hali shi ya fi. Wa huwa qawlu Shafi'i, shine magana Imamu Shafi'i, wa Ahmada, da Imamu Ahmad ibn Hanbal, wa Ishaqa, da Ishaq ibn Rahuya. Wa qalu, sun kace tukaffanu almar'atu fi khamsati aswabi, ana yi ma mace likafani fi khamsati aswabi, a cikin nau'in kyallaye guda biyar. Duk kyallen da an ka hada wurin wannan likafani ana kirgawa da shi, ba ana nufin duk sai sun zama dogayen kyallaye ba. A yan wannan ya ruhe da bakin kai zuwa ciki, Wanda an ka ɗora shi kuma ya rufe da ciki zuwa gwiwoyi, an ka ɗora wani shi ma cikon na uku, duka sai a ƙirga su matsayin kyallaye. A nan Imamu Ahmad ga game da likafanin mace, saboda sun ce ana rufe ta ne da khamsati aswabin, tufafi guda biyar, ba wai sun ce sai da su ɗaya ba, a in sun samu ne, saboda kada wani abu na jikinta ya bayyana. Abinda dai ba a so jikin mamaci ya bayyana, ba a son wani abu na jikin mamaci ya bayyana, saboda a wannan halin mamaci yana tsirara, haka za a lulluɓe shi, to ba a son wani abu na jikin shi ya zama ya fito ne. Na'am. In ma ba a samu abin da za a iya isa cikewa ba, ko da haki ne ana isa cike wurin da ya bayyana. Sai babin gaba.
باب ما جاء في الطعام يصنع لأهل الميت. حدثنا أحمد بن منيع وعلي بن حجر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن جعفر بن خالد عن أبيه عن عبد الله بن جعفر رضي الله عنه قال: لما جاء النعي جعفر قال النبي صلى الله عليه وسلم: اصنعوا لأهل جعفر طعاما فإنه قد جاءهم ما يشغلهم. قال: هذا حديث حسن. وقد كان بعض أهل العلم يستحب أن يوجه إلى أهل الميت شيء لشغلهم بالمصيبة، وهو قول الشافعي. وجعفر بن خالد هو ابن سارة، وهو ثقة روى عنه ابن جريج.
نعم. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الطعام يصنع لأهل الميت. Babin da ke bayanin nau'in abincin da za a wa iyalin mamaci. Iyalin mamaci, idan an yi mutuwa, to iyalin mamaci su ya dace a wa abinci, ba su ya dace su yi ba. Su ya dace a wa abinci, ba su ya dace a ce sun wa wasu abinci ba. Wannan shi as sunna. Za mu ji ga wannan hadisin da a gabanmu, ya ce ma ja fi babu ma ja fi ta'ami yusna'u li ahli al-mayyit, babin da ke bayanin abincin da za a wa ahli al-mayyit, iyalin mamaci. Qala haddathana Ahmad ibn Mani, ya ce Ahmad ibn Mani ya ba mu labari, sika ne, wa Ali ibn Hujr, da Ali dan Hujr shi ma sika ne. Qala, su biyu sun ce, kenan malaman Tirmizi ga wannan hadisin malamai biyu ne, da Ahmad ibn Mani da Ali ibn Hujr. Qala, sun ce haddasana Sufyan ibn Uyaynata, Sufyan ibn Uyayna ya ba mu labari, siƙani, al-Makki. Qala an Ja'far ibn Khalid, daga Ja'far ibn Khalid, daga Ja'far ibn Khalid ibn Sara, an abihi, daga mahaifin shi Khalid kenan ibn Sarata shine mahaifin shi. Ja'far ibn Khalid siƙani, an abihi, daga mahaifin shi, shi ma siƙa ne. Imamu Ahmad da Imamu Yahya ibn Ma'in sun wassaka shi da Imamu Nasa'i. Na'am. An Abdullah, daga Abdullahi ibn Ja'far dan Ja'far, qala, ya ce lamma ja'a na'ayu Ja'far, lokacin da shelan mutuwar Ja'far ta zo, lokacin da shelan mutuwar Ja'far ta zo, shelar da ta halatta kenan, ba irin shelar da ba an ka haramta ba, don mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan shelar da za a kama yi ta mutuwa, in dai ba wadda za a yi gwargwadon a samu jama'a da za a yi ma mamaci sallah ba. Amma irin dai wadda aka yi zamanin jahiliya, ana kambama mamaci, a yi ta yaɗawa don a girmama wannan mamaci, a san babban mutum ne, to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ta. Lokacin da mutuwar Ja'far ta zo, Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi, qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce isna'u li ahli Ja'farin ta'ama, ko isna'u li ahli Ja'farin ta'aman, kuwa iyalin Ja'far abinci, fa innahu qad ja'ahum ma yashghaluhum, domin abin da zai shagaltar da su daga yin abinci ya zo musu. Iyalin shi su za'awa abinci in sun samu, iyalin mamaci, saboda yanzu suna cikin damuwa, suna cikin kunci da damuwa na rashin mai gida. Da haka sai a yi abinci, makwabta su yi abinci su aika musu.
Ba a zauna gidansu a canye musu abinci ba. Abincin da za a canyewa kila ma yana yawa da shi ɗaya ne mamaci ya bari gado na abinci, an zo ɗan buhun da ya bari an canye shi. To wannan bai halatta haka nan, kuma saba ma shari'a ne. Aka san haka shine sunna. Fa innahu qad ja'ahum ma shagaluhum, abinda zai shagaltar da su ya zo musu. Hadha hadithun hasanun sahihun, wannan hadisi ne mai kyau ingantacce. Kenan yustahabbu, an so ga makusanta da yan uwa awa wanda an kawa mutuwa abinci. Wa qad kana ba'd ahli ilmi, saura sashin malamai sun je akan yastahibbu, suna son an yi wajjaha ila ahli almayyit bi shay'in, a fuskantar da wani abu na abinci zuwa ga iyalin mamaci, li shugulihim bil musibati, saboda shagaltuwar da sun kai da musibar da suke ciki ta rashi. Wa huwa qawlu Shafi'i, kuma wannan magana Imamu Shafi'i ce, Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i. Wa Ja'far ibn Khalid, wannan Ja'far ibn Khalid da ya zo cikin isnadin, huwa ibn Sarata, shine dan Sara. Wa huwa thiqatun, thiqa ne. Ibn Ma'in ya wasaka shi da Imamu Ahmad da Nasa'i. Rawa anhu Ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj ya ruwaici hadisin shi. Na'am, da haka an kyamaci a riƙi wurin jana'iza, a riƙe shi wurin liyafa, a mai sai wurin liyafa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.